ولك الحمد دائما وأبدا، ولك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد آخرا أو أولا وآخرا، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم إنا نسألك دعاء لا يرد، ورزقا لا يعد، وبابا إلى الجنة لا يصد يا الله. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت، فاغفر لنا وارحمنا فإنك أنت الغفور الرحيم. Bayan haka yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ina mai jaddada wannan godiya a gare sa subhanahu wata'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan wayanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakaya. Allah ya tare ta ba cikin su. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji nassin huɗu ba da ya riga ya gabata a baya, wai Hausa suka ce waiwaye adon tafiya, wannan shine waiwayen. A juya a duba baya, a waiwaye baya. Duk mutumin da yake tafiya baya waiwayen bayansa, to abubuwa da yawa za su kubuce masa kuma zai yi hasara abubuwa da yawa. Da haka a wannan tafiya ta mu ta duniyar yau da muke cikin ta, a waiwaye baya. Jama'a, kowa ya waiwaye baya, bi ma'ana ka waigi mai kabbaro ba, mai kai a baya, mai kuma kabbaro a baya, nan gaba kun me za ka yi. Da haka wannan tunatarwa ce zuwa ga shugabannin Najeriya. Muna kira zuwa gare su, duk da mun sani cewa mafi yawan kiran ba ji suke ba, in ma sun ji ba sa amfani da abin da aka kira su zuwa gare shi. Wannan kuma baya hana mu mu ci gaba mu maimaitawa, domin shi wa'azi uzuran ne au nuzura, uzuran au nuzura. Idan yan uwa ba su manta ba, mawdu'in mu mas'uliyya ce guda biyu, babba da karama. Babban mas'uliyar ita ce muke fuskantar da ita zuwa ga shugabanni waɗanda suke ainihin wato riƙe da wannan ƙasa Najeriya, waɗanda suke wato aka fuska nasaba ma kansu ko suka kafu akan matsayin su ne shugabanni, tare da cewa wani bayani zai biyo baya dangane da irin wannan shugabancin da suke wa al'umma a duniyar yau. Shin shugabancin su suke da iko akan shugabancin ko kuwa akwai abin da ba su da iko ko dama a kansa? Bayani zai biyo baya. Da haka abin da muke cewa a nan, shugabanni su sani a kansu akwai amana mai girma, akwai kuma nauyi mai haɗari. Sai dai muna ganin cewa ba sa ko jefa damuwarsu dangane da wannan haɗarin ko wannan amana mai girma da ke kan wuyansu. Ba sa ko jefa damuwarsu dangane da wannan. Wajibinsu ne su samar ma wannan al'umma mafita, su samar ma wannan al'umma walwala ta rayuwa. Wajibinsu ne su ji tausayin waɗanda suke wa shugabanci. Wajibinsu ne su kula da haƙoƙin al'umman da suke wa shugabanci. Domin a ƙarshe, babu wani shugaba da zai zalunci al'ummar da yake wa shugabanci face Allah haramta mai aljanna. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma za mu gani nan gaba. Lallai shugabanni su sani, a yanda muka aje a baya za mu ɗora. Kiran da muke musu a nan shine su sani lallai al'umma suna cikin wani irin yanayi ko cikin wani irin hali, kai balma innahum lafi lahafin shadid. Al'umma suna cikin kishi mai tsanani, suna cikin kishi mai tsanani. Bi ma'ana al'umma suna cikin wahala kuma suna cikin kuncin rayuwa. Abin da muke kira zuwa ga shugabanni shine Wala taj'alu ashhasakum hajarul athra. Kada ku sanya gangar jikinku ta zamo dutsen da ake tuntube da shi, ayi tuntube a faɗi. Kada ku mai da shahsiyarku dutsen da ake karo da shi ana faɗuwa. A cikin wannan mulki naku, domin kuwa ku sani gangar jikin taku da mulkin naku zai kare. Kun bayan an mutu babu wani gida face dai aljanna ko wuta. Duk wanda wato aka neme shi a aljanna ba a same shi ba, to yana wuta. Haka duk wanda baya cikin wuta aka neme shi baya wuta, yana aljanna. Ɗayan biyu ne. A wannan lokaci da muke magana ɗin da ku, a wannan mahallin da bigire da muke magana a kai, walan yanfa ahadukum mulkahu aw maluhu aw ahla. Wallahi in aka bar wannan farfajiya ta duniya ba ku gyara ba, babu ɗayan ku wanda mulkin sa zai amfane shi a can, ko dukiyar da ya tara, ko iyalin da ya bari. Abinda kawai zai amfane sa shi ne al'adal wal insaf was sidqi wal amanatu fi wilayati. Abinda kawai zai kuɓutar da ɗayan ku, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci mutane zai zo ran tashin kiyama a daure, yadda ka san ana daure huhun goro, in ka san huhun goro, zai zo a daure, babu abin da zai kwance sa daga wannan daure sai adalcinsa. Da haka abinda kawai zai amfani ɗayan ku shine adalci da gaskiya da amana a cikin shugabanci. Fakhtaru li anfusikum khaira. Da haka muna ba ku shawara ku za an maka wannan ku abin da fi zama alkhairi. Muna masu nasiha zuwa gare ku, babu abin da za mu iyawa gaba da ku in ba nasihar ba. Kuma a lokacin da muke wannan nasiha muna yi ne gwargwadon iyawa domin gyara, kuma gyaran gwargwadon iyawa. Dacewanmu bata zamo ba face sai ga Allah subhanahu wataala. Gare sa muke dogara, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Fa in qabiltum hadhihi an-nasiha fa bi khairin tusiruna ilayhi. In kuka karɓi wannan nasihar da muke muku, to alheri ne kuke tafiya zuwa gare sa. Allah yana cewa innama yastajibu allazina yasma'una wal mauta yab'asuhumullah thumma ilayhi yurja'un. Abin sani kawai, wayanda suke amsa kira in an kira su, masu jin gargaɗi in an musu gargaɗi, su ne wayanda suke wato bayan jin gargaɗin suke amsawa. Innama yastajibu allazina yasma'un, wayanda suke saurare in an yi nasiha su saurara su ji me aka ce, ba wayanda suke watsi da abin da aka ce ku ƙyale su, fitanannu ne. Mafi yawan shugabanni ba sa sauraren nasiha in an musu, sai dai gulma. Wala Allah ma abin da aka faɗa ba shi aka je aka gaya masa ba, kuma sai su hau su zauna. Ya kamata ku dinga sauraren nasihar malamai, ku dinga karɓar gyara, sannan ku dinga karɓar shawara. Lalle Allah ya ce abin sani kawai masu amsa kira su ne waɗanda suke saurarawa. Amma wal mauta yab'asuhumullah, matattu kam sai dai Allah ya tayar da su kawai a mace, ma'ana Allah ya tayar da su bayan mutuwa. Summa ilaihi yurja'una, sannan zuwa ga Ubangiji suke ake mai da su. Da haka waɗanda suke rayayyu, wa'annan su ne waɗanda suke sauraron kira, suke sauraron nasiha, suke kuma amsawa. Amma waɗanda suke matattu daga cikin mu su ne waɗanda sun riga sun mutu, ba sa jan wa'azi, ba sa jin nasiha mai nasiha. Su dai kam sai dai Allah ya tayar da su, ya kashe su, ya tayar da su a haka. Allah kar ka samu cikin su. Bayan abaitu, in kuka ki karɓar nasiha mai masu nasiha, in kuka ki karɓar wannan nasiha da ƴaƴanta da ake muku, ya ku shugabannin Najeriya, ba a cire ba kowa hula ba, gaba ɗayan ku nasihar na ake zuwa gare ku.
Domin kun karkace kuma ba ku kama hanyar daidaito ba, ba ku kama hanyar gyara ba. Idan kuka ki karɓar nasiha, wallahi muna shaida wa Allah, kuma muna cewa kuma ku shaida, sannan muna ba da hanzarin mu zuwa ga Allah, domin kada Allah ya kama mu da laifin ba mu faɗa ba. Muna ba da hanzari da uzuri zuwa ga Allah. Ko sannan ku shaida, wallahi mun barranta abin da kuke aikatawa na zalunci. Sun manzuru aqibata amrikum, sannan ku jira ku ga abin da ƙarshen ku zai zamo. Ku yi sauraro da kirdado yadda ƙarshen al'amarin ku zai zo. Wa min fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Babu ko shakka da sannu za ku tuna abin da nake faɗa muku, kuma ina holar da al'amari na zuwa ga Allah. Lallai Allah shine mai gani da basirantawa game da bayinsa. Al-Imam al-Bukhari ya yi ruwaya a cikin littafinsa Sahihul Jami' fi Kitabul Ahkam, a daidai rakamin lambar hadisi na 7151, tare da Fathul Bari a daidai rakami na 13. Haka Imam Muslim ya yi ruwayar hadisin a cikin Kitabul Iman, lafazi na Imam Muslim ne ana ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babu wani bawa wanda Allah zai ba shi shugabanci daga cikin bayina, inji Allah. Manzo Allah yana ba da labari ce babu wani bawa daga cikin bayin Allah wanda Allah zai ba shi shugabanci, ya mutu ranar da ya mutu yana mai ainihin algushu ga wanda yake wa shugabanci, yana mai ha'intar su, yana mai musu durmaye, yana mai musu zagon ƙasa, yana mai cutar da su, bi ma'ana yana mai cutar da waɗanda yake wa shugabanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, wace wannan mutum ko wannan bawa Allah ya haramta mai shiga aljanna. To shugabanni kun ci, babu wani bawa da Allah zai baya shugabancin jama'a ya yadda ya mutu yana mai algushu. Kowa ya san abin da ake cewa algushu, yana yin ba daidai ba, yana ha'intar waɗanda yake wa shugabanci, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mai shiga aljanna. Allah ka tsare mu. Kuma annabi yana cewa man ista'amalnahu ala amalin, duk wanda muka gwamnatar da shi akan wani aiki, duk wanda muka aiwatar da shi muka dora shi akan wani aiki daga cikin ayyuka, aka bashi wani jagoranci cikin shugabanci, fakatamna almihya aw mihta, sai ya koye muna allura, allura ba ma biliyoyi ba, ya koye allura ɗaya, fama fauqaha, ko abin da an sama da allura, ya ci bi magalla yawmal qiyama. Manzo Allah ce sai ya zo da abin da ya ɗauka yayi sama da faɗi da shi ranar tashi alkiyama. Annabi ce sai ya zo da shi yana ɗauke da shi. Da haka muna nasiha ga wayannan shugabanni, irin yadda kuke rayuwa ta yi daban da yadda al'umma ku suke rayuwa, ba haka ake shugabanci ba. Irin babakere, irin shiga da fice da kuke yi, ba ita al'umma suke yi ba. Abinda kuke ci ba shi suke ci ba, abinda kuke sha ba shi suke sha ba, gidan da kuke zama ba iri ne suke zama ba, walwalar da kuke da ita ba ita suke wato suke walwala a irin ta ba. To duk wanda ya irin wannan shugabanci, babu ko shakka idan ranar kiyama ta tsayu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya tsare shi. Wani hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana yawmul qiyama, idan kiyama ta yi, yu'ta bi rajulin, akan zo da wani mutum, wa in kutila fi sabilillah, koda ko an kashe shi cikin tafarkin Allah, bi ma'ana koda ya mutu filin daga, Allah zai tambaye sa a ce da shi Kawo amanar da muka baka. Yace, ya Ubangiji, ya Rab, kayf wa qad dhahabat ad-dunya? Ya Ubangiji, yaya zan zo da amanar da aka bani bayan duniya ta kare, ta wuce? Ai ba duniya, ya Allah. A sake gaya masa, hati amanatak, ka zo da amanar da aka baka a duniya. Fa yuqal, fa yaqulu, sai ya ce, ya Rab, wa kayf wa qad dhahabat ad-dunya? Ya Ubangiji, yaya zan iya bada amanar da aka bani bayan duniya ta kare? A maimaita masa. A ƙarshe dai Allah ce, intaliqu bihi ila hawiya, ku tafi da shi wuta. Sai a je da shi a rijiyar wuta, a gabar wuta, a nuna masa wannan amana, ga ta can tsakiyar wuta, a can kasa kasa ga wuta. Fa yaraha fa ya'rifuha, ya kalle ta da ido ya kuma ga da lalle amana ce da aka bashi. Kowace irin amana da aka baka, a haka za a suranta ta a ƙarƙashin wuta, a ce kalla, ya duba ya gani, ya ce lalle ita ce, ta tafi ka ɗauko. Wa yahwi fi asariha, ya ta gungurawa, ya yi ta gungurawa, yana tafiya cikin wuta don ya ɗauko amanar da aka bashi. Amana yake zai iya ɗaukowa ya bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za a jefa dutse a cikin wuta, dutse zai ta gungurawa shekara 70, 70,000, bai kai ƙarshen wuta ba. Idan za a jefa dutse yi shekara 70,000 yana tafiya bai kai ƙarshen wuta ba, yaya ɗan adam shekara nawa zai yi? Amma kuma za a ci masa je ya ɗauko amana. Ya ta gangarawa, ya yi ta gungurawa, ya yi ta tafiya, fa yahwi fi asari, har sai ya kai inda amana take, ya ɗauko ta ala atikihi, akan kafaɗarsa. Ya yi ta tahowa, ya yi ta takowa, har sai ya zo dab. Fa zallat an atikihi, sai ta sake zamewa daga kafaɗarsa, sai ta sake komawa. Mala'iku su sake gaya masa, koma ka ɗauko amanar da aka baka, je ka kawo. Wannan kaɗai ya ishi ɗan adam firgici game da amanonin da aka ba mutane. Da haka ya ku shugabanni, nasiha muke muku tun lokaci bai ƙure ba. Wannan jin daɗi na duniya, wallahi in dai an rasa lahira, jin daɗin banza ne. Wallahi tallah, wannan walwala ta duniya da kuke cikinta, wallahi in kun rasa walwalar lahira, walwalar banza ce. Domin ya tabbata cewa da za a saka ɗan adam a cikin wuta na minti 1, bayan saka shi a tambaysa, hal tadurruka ni'matan fid dunya, shin akwai wata wata shuɗe maka a duniya da ka taɓa dandana? Wallahi zai ce bai taɓa dandana wata ni'ima a duniya, ya manta. Da haka wuta ba abin wasa ba. Ko ba komai, ka tafi kawai ka ɗauko amanar da aka baka a cikin wuta, shekara nawa za ka yi baka sani ba. Ya Allah ka tsare mu. Ya shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi nasiha muke muku, ba kiyayya muke da ku ba, sai dai muna muku nasiha don ku gyara. Ya ƴan uwa, wa inni as'alullah subhanahu wa ta'ala, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ina yi wa kaina roƙon Allah da kuma ku, an yaj'alana subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala ya sanya mu min as-sadiqin allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ya Allah ka sa mu cikin wa'inda game da amanoninsu suna kiyayewa, game da alƙawallansu suna tsarewa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة في الرشد على الرشد. Ya Allah, muna roƙonka, muna roƙonka tabbatuwa a cikin al'amari da kuma himmantuwa akan shari'a. Ala takshawna ayyuhar ru'asa wa hadha ru'asa al-watan? Ya ku shugabannin wannan ƙasa, shin ba za ku ji tsoro ba? Ba za ku ji tsoro ba? Ala takshawna hadha at-tahdid al-mu'akkad min qibali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ba za ku ji tsoron wannan razani mai ƙarfi ba wanda ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa min du'aihi annahu qala alaihi salatu wassalam, daga cikin addu'ar da manzon Allah yayi, Ya ce, Allahumma, ya Allah, man waliya min amri hadhihi al-umma shay'a aw shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibinci shugabancin wani abu ko wani abu na shugabanci daga cikin na wannan al'umma, faraffaqa biha, ya tausasa ma wannan al'umma da yawa shugabanci, tausaya mata, farfuq bihi ko farfuq alaihi, Allah ka tausaya masa. Wa man wala min amri hadhihi al-ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani al'amari na shugabanci na wannan al'umma kankane, fa shakka alaiha, ya tsananta ma wannan al'umma, ya matsa mata, ya gallaza mata, ya takura al'ummar kamar yadda al'umma suke cikin takura a duniya yau a wannan shugabanci. Duk wanda ya tsananta ma wannan al'umma a shugabanci, shakkuku alaihi, manzo Allah ya ce Allah ka tsananta masa, Allah ka matsa mai. Da haka shugabanni kun ji, ko ba a yi muku bakar addu'a ba, manzo Allah ya riga ya gama addu'a. Kuma addu'an manzo Allah ta fi dukkan addu'a da wani zai yi. Da waɗanda suke jinjina muku, suke cewa kun yi daidai, wasu miyagun malamai, wasu miyagun bayi masu cewa abin da kuke yi, su shiga kafafen labarai, gidajen rediyo, talabijin, su je suna ta surutu, suna cewa ai abin da ake ai al'umma an ta ci gaba. Wallahi, wayannan mutane suke muku wannan, a karan kansu su azzaluman ne, kun babu abin da suke muku illa halakar da ku. Ba masoyanku ba ne, makiyanku ne. Ku fahimci wannan da kyau. Ku bibiyi al'umma, ku kalli halin da al'umma take ciki. Ya shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ayyuhar ru'asa wal watan, ayyuhar ru'asa wal watan, wa inni likalimatun akhira, ina da wata kalma ta ƙarshe da nake so in sanar da ita zuwa gare ku. Usi biha nafsi wa iyyakum, ina yi wa kaina wasubci da ita da kuma ku. Wa hiya shirku ma Allah subhanahu wa ta'ala, ku zama masu gaskiya tare da Allah. Ku zama masu gaskiya tare da Allah fi ada'il amana, wajen bayar da amanar da aka baku, wurin bayar da amanar da ke kawunanku. Wa ita'i kulli zi haqqin haqqahu, sannan ku bayar dukkan wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Duk wanda ke da haƙƙi ku bashi haƙƙinsa. Wa inni la'ajaba kullal ajab, ina mamaki dukkan mamaki, min unasin an'ama Allahu alaihim min al-mulki, dangane da wa'insu mutane da Allah zai ni'imta su da shugabanci da jagoranci da mulki, summa yakununa fi waqi'i, sannan su kasance ma'auka ta zalunci, su kasance ma'auka matsaya ta zalunci ala ra'iyatihim, akan wa'inda suke wa jagoranci. Ka annahum la yu'minuna bi yawmil hisab, kai ka ce dai wa'annan shugabannin shin ba su imani da akwai hisabi ba? Dan Allah, shugabanni ne, ba ku yi imani da akwai hisabi ba? Domin duk wanda ya sa akwai hisabi gabansa, ta yi dole ya gyara halinsa, ya gyara abin da ke tsakaninsa da ainihin wa'inda yake wa jagoranci. Kamar ba ku yi imani da ranar hisabi ba, wala bi mizan, kamar ba ku imani da akwai magwaji da za a aure ayyuka ba, wala bi qisasin, kamar ba ku imani da ranar da za a yi sakayya ko kisasi ba. Shi kisasi yana biyowa bayan awon mizani, bayan hisabi, an tsallaka siraɗi, kamar da malamai suke cewa ana neman yanzu a tafi aljanna. To aljanna ba za ka tafi kuma sai an cire haƙƙin masu haƙƙi. Wasu na cewa a tun a farfajiyan hisabi ne, wato za a yi kisasi tsakanin mutane har ma da dabbobi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi za a zo da akuya mai ƙaho wacce ta tunkuri mara ƙaho, a rama mata tunkurinta, sannan a ce su zamo ƙasa dabbobi gaba ɗaya. Idan za a zo da akuya mai ƙaho wacce ta tunkuri mara ƙaho a nan gidan duniya da aka rayu, bai nata ga dan adam da ya zalunci dan uwansa. Dan haka wallahi tallahi, kowa wato ya bi hanyar da yake tsira, kowa ya bi hanyar da za ta fitar da shi. Wallahi hisabi akwai tashin hankali. Da haka shi alƙisas, bayan an gama komai, Ta ce to shi ke yanzu ga wani kaza yana bin ka haƙƙi, wani kaza kana bi na haƙƙi, to yanzu kowa biya haƙƙin wani. Babu wanda zai shiga aljanna face sai ya biya haƙƙin da ke kansa na kowa. Wala bi mururil bil mururi ala sirat, shin bukun imani da za a shuɗe kan sirati ba? Shi fa hawan sirati akwai tashin hankali. Wayansu idan suka kama sirati tun daga farko su gauciya, duk wanda ya gauce daga kan sirati sai wuta. Wani sai ya kai tsakiya ya fada, wani sai ya dab da ƙarshe himulmula, wani da rarrafe da ƙayyar wato ainihin ya shuɗe. Akwai tashin hankali wajen hawan sirati. Sannan kuma ita ce gadar da za a hau a tafi aljanna, babu wata hanya sai ita. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbuka hataman maqdiya. Babu ɗaya daga cikin ku Allah ya ce face sai ya bi ta kan gadar jahannama. Ubangiji ya riga yanke wannan hukunci. Duk wanda ka gani a aljanna wallahi sai da dukan ta sirati, sai dai ana da tseren juna wajen hawan sirati. Manzo Allah ya siffanta masu hawan sirati da tseren juna, wayan sai ya ce kalbark, kamar walkiya fif. Zai je ina labari siratin da aka ce za a hawa, wai daidai ina yake, ta yi ka bi ka wuce baka sani. Wayansu za su wuce a guje, kai wayansu rarrafe, wasu da mulmula. Da daidai gwargwadon abin da ka zo da shi, daidai gwargwadon aikinka. Allah ta'ala kai mana mafita. Ya ƴan uwa, wala bidu hudal jannati aw nar. Shugabanni, shin ba ku sani ba, tamkar ba ku imani ba da shiga wuta ko aljanna ba? Wallahi bayan mutuwa babu wani gida face aljanna ko wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaysa minkum rajulun rashid? Shin babu wani shiryayyen shugaba shiga cikin ku wanda zai hana wannan barna, wanda zai tausaya ma al'umma, wanda zai tsawatar, wanda zai yi iyayen sai ga wannan barnar ta kau? Alaysa minkum rajulun rashid? Wa auhu bil ahd, ku cika da alƙawarin da kuka ɗauka. Innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari abin yi wa tambaya ne, ya ku shugabanni. Allah na faɗa a wani aya a suratul Nahl, Allah ya ce wa auhu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika da alƙawarin Allah idan kuma kai aiki da kwance tushe, ai wannan yaudara ce. A in dai da gaske ne karance da Qur'ani, kai aiki da Qur'ani, wannan ita ce gaskiya. Amma in ba haka ba, ya za a ce karance da Qur'ani a matsayinka na ɗa musulmi, sannan kuma a ƙarshe za ka aiki da abin da ba shi ba? Wannan yaudara ce. Musulmi ku sani, tun daga nan an yaudare ku, tun daga nan an yaudare ku, tun daga nan an sa ku bautar waɗansu abubuwa arbabun min dunillah. Da haka ku cika da alƙawarin Allah idan kuka kulla alƙawari. Gashi ku kun rantse da Allah, kun sanya Allah, wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, kun sanya wa Allah shaida, kun rantse da Allah, kun shaidar da Allah, sannan kuma ku warware alƙawarin da kuka wa Allah. To inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Ubangiji masani ne ga abin da kuke aikatawa. Ka duba suratul Nahl aya ta 61. Ala takshawna ayyuhar ru'asa'ud dawla wa ala ra'sikum ra'isu hadha al-watan. Ya ku shugabannin ƙasar Najeriya, ba za ku ji tsoron wannan, wato wannan wa'adi ba, ba za ku ji tsoro ba. Wa ala ra'sikum, musamman ma wanda ke jagoran ƙasar. Ala takhshaw min batashillahi wa iqabihi subhanahu wa ta'ala, ba za ku ji tsoron kamun Allah da damka irin ta Allah ba subhanahu wa ta'ala, da iqaba ba, da ukuba irin ta Allah ba. Wallahi la makatullahi akbaru min makatikum anfusukum. Inda kuke wa kawuran ku wajen bin rashin bin Allah, wallahi kyamar da Allah yake muku, kyamar da kuke yi wa Allah, rashin bibiyar abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni, kyamar da kuke wa Allah, wallahi da kuke wa kawunan ku wajen rashin bin Allah, to kyamar da Allah ke muku tayi wannan. Amma ba za ku gane ba, dan adam ba zai gane ba har sai ya haɗu da ubangijinsa subhanahu wata'ala. Wa asdaqu ayyuhar ra'asa ma ummatukum ala allati ummatukum. Ku yi gaskiya, ku zo masu gaskiya tare da al'ummanku, ku yi gaskiya wa al'ummanku ala diniha, ku yi al'ummanku gaskiya akan addininta, wa aradiha, ku yi al'ummanku gaskiya akan mutuncinta, Wa uquliha, ku yi wa al'umman ku gaskiya, ku cika da alƙawari akan kiyaye hankulan al'umman ku. Menene kiyaye hankali? Shine kada ku bar mutane suna maye ko suna shaye-shaye abin da ke taɓa musu hankali. Wa afkariha, ku iya ƙoƙari wajen cewa kun daidaita tunanin al'umman ku, kun samu al'umman ku tunani na gari. Wala takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kada ku ha'inci amanonin da aka ɗora muku alhali kuna sani. Wa kunu, ku kasance ya ku shugabannin Najeriya, inda husnul zan, wato zannaha bikum, daidai a wurin kyakkyawan zaton da al'umma suke muku. Wa zanattukum ummatikum, al'umman ku ta muku tsammani, lamma qultum Muslim Muslim ticket, a lokacin da kuka faɗi wannan kalima, al'umman ku sa muku kyakkyawan zato, tsammanin suke satuslamuna ila islam, da sannu wato za ku mika kai zuwa ga musulunci, za ku raye musulunci, za ku taimaki musulunci da musulmi. Wa tatarahamuna li ummatikum, tsammanin suke al'umman ku za ku tausayi a gare su. Duk wanda ya zo da kalmar musulunci ana tsammanin tausayi da rahama a gare shi ko? Da Allah ku tambayi kawunan ku, da gaskiya da gaske kuka faɗi wannan kalma ko da yaudara? Da gaske kuka faɗi wannan kalma a farko ko a dama yaudara ce? Mulkin kawai kuke so ku kai gare shi. Ku da kuka ce Muslim Muslim ticket ba kuka faɗa ba, mutane suka zubu. Da yanzu in kun dawo ba mu san me za ku faɗa, ko kufurun kufurun za ku kawo ba mu sani. Domin dai Muslim Muslim ɗin nan yanzu ba ta yi aiki ga musulmi ba, ba ta yi ba. Na ji wani fasto yana yabo, ya ce ai ba su san Muslim Muslim haka take ba, sun yi kuskure da suka ƙi zaɓen Muslim Muslim, amma a yanzu shirye suke su zaɓi wanda ya zo da Muslim Muslim. Shirye suke a yanzu, don sun ga an musu abin da ba sa tsammanin za a yi musu. Allah ya sa ba ni kaɗai ni ji ba. Wanda ya faɗi wannan kuma ina da shi, wato lalai maraba suke, wai abu ba su yi tsammanin za su samu garaɓasa ba, sai ga ta sun samu. Ashe dai Muslim Muslim ɗin kawai labari ne, labari da amma ba su sani ba ne. Ai shi musulunci bai cutar da kowa, ba su sani ba ne. Kun jahilci menene musulunci ya ku kiristoci. Musulunci baya cutar da kowa. Ko kai ba musulmi ne, musulunci baya cutar da kai. Ku gane wannan da kyau. Ku muna faɗa muku, muna maimaitawa. Idan kun kalli maɓannata, ‘yan ta'adda da suke ta'addanci, sai ku danganta musulunci da su. Fa innal islam bari'un minhum. Wallahi ba musulunci ba su. Abinda muke so mu sanar da ku, shi ta'addanci ba ruwansa da addini. Idan ko ɗan ta'adda yayi abin da ba musulunci ba, ana danganta wannan abin ga addini. Ga wani fasto yanzu an kama shi da miyagun makamai masu ɗimbin yawa a jihar ina? Jihar ina? Ba ku da labari kenan. A Jos. Kuma ga wani fasto ya yi kidnapping ɗin wa'yansu kiristoci ‘yan uwansa don a bashi kuɗi. Da ashe kenan shi musulunci ba ruwansa da ɗan ta'adda. Musulunci ta'addanci, mai ta'addanci ba ruwansa da addini. Da haka kada ka ga wai mai amsa sunan musulmi ya zo ya yi ta'addanci ka danganta ta'addanci ga musulunci. Ba musulunci ba ta'addanci. Kamar yadda in ka imani da addininka, addininka baya koyar da ta'addanci, haka musulunci baya koyar da ta'addanci. Sannan wannan matsalar da ke faruwa a cikin mu a Najeriya, babu wanda ba shi da hannu cikin waɗannan addinan da wato da ake yi a Najeriya. Wallahi na ga clip ɗin wata yarinya, ba musulma bace, amma Allah ya mata albarka ga abin da ta faɗa. Wallahi ta yi magana wadda maganar da zaka samu mafi yawan waɗansu manya ma wato ba za su ma hararo ta ba. Take cewa ita tana mamaki ga kiristoci da ke ta rura wuta, Wai America sai ta zo ta kawo hari. Idan America ta kawo hari, za a yi musulmi kawai take tabaku? Ta ce, me yasa ba ku tunani? Ku kuna da wata ƙasa ce wadda ta wuce Najeriya? Haka yarinya karama take wannan magana. Dan Allah ya idan suka zo, ina za su tsaya? Ina ne za su camp ɗinsu? Ba kudu ba? Ai kudu za su je su yi ta jehowa. In sun jeho da ni da kai duk sai mun shiga ciki. Mu muna son mu gaya ma Kiristocin Najeriya waɗanda suka kai wannan ƙarar, ku kanku kun san maƙaryata ne, azzalumai ne, macuta ne, sun san abin da suka faɗa ma ƙarya ne. Wallahi tallahi, wannan matsala ta ci dubun dubata na musulmi fiye da abin da kake tsammani na waɗanda ba su ba. Kuma abin da muke so, saƙo muke so mu isar wa shugaban Najeriya. Da Allah, menene sunan wanda aka ba shugabancin INEC a yanzu? Me sunan shi? Ban ji ba. Thrice. Ku bar sunan kawai. Muna son mu isar da saƙo ga gwamnatin Najeriya. Wannan mutum da kuka ɗauko kuka ba wai shugaban INEC, shugaban zaɓe, shi fa yi rubuce-rubucen da aka kusan kofin takwas. Shi ya yi rubuce-rubuce fara turawa. Yanzu don Allah, wannan mutum yanzu shi za ku ɗauko ku aje mana wai a yi zaɓe, faɗa mana sakamakon zaɓe? Wallahi ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. Wallahi ko gwamnati ta sauke shi, ko kuma wallahi duk sai hasara ƙuri'un da za a ba su. Amma in dai wannan mutum wanda mai neman a tarwatsa Najeriya, a rikita ta, a matsayinsa na Kirista, kuma a ɗauko shugabancin jam'iyya, shugabancin abin ga a bashi gaba ɗaya na jam'iyya, a ce wai shi zai ba da sakamakon zaɓe, wallahi ba mu yadda ba. Muna isar da wannan saƙo da babban murya, ba mu yadda ba. Idan dai shi za a ba a wannan kujerar da yake kanta, wallahi ba mu yadda ba. Muna shaida mai shugaban ƙasar Najeriya ko ya canza shi da wani ko duk yadda zai yi, amma wallahi ba mu yadda ba. Ba mu yadda da shi ba. Kuma wallahi in kuka ƙi, sai ya haihuwa muku ɗa mara ido. Wallahi ba mu yadda ba. Wato ku jama'a ba su hararo bala'in ba kenan. Mutum mara adalci irin wannan, mai neman hargitsa ƙasa da cin amanar ƙasa, yanzu ina adalci ku ce wai musulmi suna taruwa suna kashe kiristocin Najeriya? Sokoto ba kiristoci, Kaduna ba kiristoci, Kano ba kiristoci. Ku gaya mana musulmin da suka taru suka kashe kiristoci. Bala'in nan fa mu yake shafa ma fiye da ku. Kun wa'annan da kuke danganta su da mu, mu musulunci da mu mun barranta da su. Ba musuluncin da addinin musulunci da ya mutum zama ɗan ta'adda. Amma wai sai kun cika duniya. Yanzu ga wata kadiya ta taso, wannan kadiya ta taso da yaran da aka kwasa a nan Neja. Ni abin ma bani mamaki, abin ma abin kunya, yadda mutane suke ƙarya. Yadda mutane suke ƙarya. Wani shugaba daga cikin shugabanninsu da ake magana a kai, ya kamata idan matsala ta faru, in matsala ta faru ta tsaro, shugabannin tsaro su ya kamata su ba da labari, ko ba su ba ne ba? Ina 'yan sanda, ina SS, ina gwamnatin? Amma kuka yi karab kuka ce wai an ɗauke mutum 350, amma wai da aka matsa aka yi tambaya, wai 50 sun dawo. Sun dawo a wurin wa? 'Yan sanda su kawo su ko sojoji ko waye? To mu ɗauka ma 50 sun dawo, an yi kira waɗanda duk suke da 'ya'ya su zo su rubuta a rubuta cewa mutum ya rubuta cewa lallai yana da ɗa ko ɗiya da aka ɗauka. Abinda aka samu har yau mutum 15 cikin 350. Mutum nawa kenan yanzu? Su ina suke? Ina iyayensu? Kai, kihi na ganin ka mai jahoma. Wannan abun akwai shiri cikinsa. Kuma wallahi muna gaya muku, wallahi zaman lafiyar ƙasar ga zaman lafiya ne na mu duka.
Matsalar ƙasar ga da watsa ta, wallahi namu ne na mu duka. Na faɗa ina maimaitawa. Babu wani musulmi a duniyar Najeriya da ya isa ya buga ƙirji ya ce zai waye gari ga ba Kirista Najeriya, ƙarya yake yi. Kamar yadda babu wani Kirista a duniyar Najeriya da zai lashe takobi ce sai ya waye gari ya ga ba musulmi a Najeriya, ƙarya yake yi. Dole mu yi haƙuri da juna, mu zauna wuri guda. In ba haka ba, wallahi bala'in gaba ɗaya in ya zo bai bari na bai barin ka. Baka san waye America ba. Ba ku san bala'in innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzati ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Allah ya ce shugabanni na wata ƙasa in suka shigo wata ƙasa za su kaskantar da maɗaukakan da ke cikinta. Sukan sanya masu girma a cikin makaskanta. Allah ya ce haka suke aikatawa. Babu wata ƙasa a duniya da America ta kai ma hari ko ta kai da wani da sunan wani tunani ko wani tsammani ƙasar nan ta zauna lafiya, har yau ba a samu ba. Za ka ku sha ma kanku ruwa. Wannan ƙaryace-ƙaryacen da ake, ku haɗa baki a ce an yi kaza, an yi kaza, kuna ta hura wuta, wallahi idan wutar ta kama, na rantse da Allah ba za ta baku ba. Wannan muna gaya muku gaskiya ne. Wannan abun akwai shiri cikinsa, ba mu yadda ba. Kuma hukuma ta yi bincike na hakika akan wannan al'amari. Wallahi ta tashi ta yi bincike. Akwai ma'aikatan SS, akwai 'yan sanda, akwai na sojoji. Gwamnati ta tashi tsaye ta yi bincike kan wannan matsalar. Wallahi akwai lauje cikin naɗi a ciki. Idan gwamnati na yi wa al'umma wasan kare da kura, ka kalli yanzu abin da ya faru a Kebbi. Ka kalli abin da ya faru. Wai yanzu duk an samu ma abin cewa wai an so su ba ko kobo, ƙarya ne. Kuma in ma an so su, su kaɗai ne? Akwai dubun dubata cikin daji na al'umma, me yasa su ba an so su ba? Wallahi akwai shiri ciki. Kuma muna roƙo da Allah, ya Allah, dan girman zatinka da izzarka, ya Allah, duk wanda ke kama Najeriya tarnaƙi da rashin zama lafiya, Allah ka karya shi. Allah, idan shugabanci ka bashi, Allah ka rosa shi. Allah, idan dukiya ka bashi, Allah ka tsiyata shi. Ya Allah, kowa duk har wanda ake shawara da shi, Allah ka tona mai asiri. Tsammanin kuke cewa wannan abun muna da jin daɗi ake ana yin shi? Mutane kawai shikenan sun fake da wasu abubuwa ko ana cutar al'umma. Yau ai wannan, ai wannan, yanzu tunda an ce an kai ƙara America, wai shikenan, sai ka ji an ce can, sai ka ji an ce can, wato duka dai zuga-zugai, zigi ake ta yi ko. To wallahi in hakan ta faru, da mu da ku ba wanda zai tsira. Zaka muna gaya muku maganar gaskiya. In kuna masu kashe wuta, ku kashe. Duk wanda ke hura wannan wuta, Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk wanda ke hura wutar fitinar nan, Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah, ka tona mai asiri, Allah ka yi masa ƙarshen kwalba, ya kare a juji. Yaushe za a zo ana ta halakar da al'umma, wasu na zuga-zugi? Ba kwa neman zaman lafiya, ba kwa neman zaman lafiya, sai ƙulle-ƙulle kawai ake yi tsakani. Yau a ƙulla wannan, gobe a ƙulla wannan. To tsammanin kake idan bala'in ya wuce haka kai za ka sha? Wallahi ina gaya muku, ba mu da wata ƙasa a duniya wacce ta kai mana Najeriya, ballantana ta hi mana Najeriya duk duniya. Baka san illar gudun hijira ba. Wallahi sai ka tafi ƙasar da ba taka ba, ka rena ka gane baka da wani. Saka in za ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Mun faɗa, mun yi kira ga gwamnati, mun yi kira ga shugabanni na kowace al'umma su fito wannan matsalar. Na faɗa ina maimaita, Najeriya ba ta lalace wadda ba ta gyaruwa ba, sai dai in ba gyara ake so a yi ba. Allah ta'ala ya sauwaka. Ya ƴan uwa, abin da za mu faɗa yana da yawa. Abin da za mu faɗa yana da yawa. Amma ina son isar da wani saƙo. Ya ku shugabanni, ayyuhar ru'asa'ud dawla, innakum satahrisuna 'ala al-imara wa satakunu lakum an-nadamatu yawm al-qiyamah. Da sannu za ku zo kuna kwaɗayin shugabanci, kowa ya sheko da wanda zai iya, da wanda ya san ba zai iya ba. Wallahi kai ka san wani ko gidansa bai iya shugabanci, balantana local government, balantana state ko balantana Najeriya gaba ɗaya.
Amma da haka mutane ke dagewa, kowa shi dai dan dai ya faɗi ya tara abin duniya, ya san ba zai iya ba, amma ya dage yake sai an bashi. To za ku zo kuna kwaɗayin shugabanci, amma zai zama muku da na sani ranar tashin kiyama. Wala tattabi'u amral mufsidin. Ya ku shugabanni, kar ku bi al'amarin mabannata, allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu barna a ban kasa waɗanda ba gyara suke kawowa ba. Ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. A ƙarshe, ina son buga mana wani misali. Wai ko kun san iyakar shugabannin Najeriya? Shugabannin ƙasar Najeriya, kun san adadin su? Kun yi shiru, ba ku ce komai ba. Najeriya ta wayi gari a yau ba ho mutum guda ka shugabancinta ba, masu shugabancin Najeriya suna da yawa. Waɗanda su me ake cewa shugabanci? Ya zama kana da iko da dama akan ƙasar da kake shugabanci ko? To wallahi shugaban Najeriya bai da iko, bai da dama ga wasu sasanni na Najeriya, bai da iko, bai da dama. Akwai lalacewa ta kai haka? A ka'idar shugabanci a yau da muke fama da, a ka'idar shugabanci, Najeriya ba shugabanci. Domin kowa abin da ga dama yake yi. In ka ga an hukunta wanda aka hukunta, to miskini ne ban Allah wanda bai da gata. Bari in lissafa muku kaɗan daga cikin shugabannin Najeriya. Number one, Bola Ahmed Tinubu yana shugabancin wani ɓangare. Wani ɓangare, ka ji da kyau, wani ɓangare yake shugabanci, bai da iko da wasu ɓangarori. Bello Turji yana shugabantar wani ɓangare, ba wanda ke da iko da shi sai shi. Adamu Aliero, mutum nawa kenan? Dogo Gide yana da nahi shugabanci a Najeriya, wanda shugaban Najeriya bai da iko da shi. In ka ce ƙarya ne, daga hannunka kai bayani. Akwai Kacalla, Kacalla Yalo Jambo, shi ma yana shugabancin wani ɓangare. Akwai Kacalla Bingel, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Kaduna, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Harun, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Ciyama, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla, me zan kira shi? Ga su dai da yawa. Akwai Kacalla Malam Ali, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Ana Ruwa, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Sale, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Mudi, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Mai Malfa, yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Jankada, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Awwalu, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Alhaji Kada, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Alhaji Rilwanu, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Mai Martaba, kaga hadda masu martaba a ciki, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla wato Haragiwa, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla Dan Rani, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a Najeriya. Akwai Kacalla wato Gawa Kogowu, shi ma dai gashi nan da. Akwai Kacalla wato Dogo Rasha, shi ma yana shugabancin wani ɓangare a wa'anda suke shugabancin a Najeriya. Wallahi wa'in da na faɗa maka kaɗan nika maka, sun fi 100. Ina shugabanci yake? Wa'indan da na lissafa maka da wa'inda ba wata, wallahi suna babu wani jami'i da ya isa ya yi iko da inda suke iko. In kuma akwai, gashi nan muna gani. Ina shugabanci yake? Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ina shugabanci yake a Najeriya? In dai haka ake tafiya, a ce yanzu misali ni da nake magana nan da ku, ina da wani yankin da ba mai iko da shi sai ni. Akwai shugabanci guda kenan a Najeriya? Wannan ba haka muke rayuwa.
Duk duniyan nan babu ƙasar da ake wa wannan in ba Najeriya ba, duk duniya. Yasa nace Najeriya wata hauka kawai ake daban, babu wata ƙasa a duniya da Najeriya ce kawai da ita, wata hauka ake daban kawai. Kai na shugabanci. Wannan kudin faɗa maka kowane mai sarauta ce tashi ta kai ne. Kuma wallahi kaɗan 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 ni sani daga cikinsu, kaɗan waɗanda kaje sunayensu wallahi. Kowane a wurin da inda yake wallahi shugaba ne. Jama'a, haka za mu zauna? Wannan duk da yadda ake kare da ku, na rantse da Allah, wannan bala'in da ake na kashe-kashe da sace-sace, wallahi da hannun wasu jami'ai na 'yan siyasa da sauran gwamnati. Ko rantsuwa kai ba haka fara. Mu abin da muke cewa, idan shugabannin Najeriya sun isa kuma shugabanci suke yi na Najeriya gaba ɗaya, to ga abu biyu, kamar ga abu guda biyu su yi mana ɗaya daga ko dukansu guda biyu. Na farko, su bayyana mana waɗanda suke da hannu cikin wannan ba daga na rantse da Allah sun sani. Idan har faɗin sunansu kaɗai ba zai yi ba, za a iya faɗa ba duniya ta ji ba, ya nuna Najeriya babu gwamnati. Kenan waɗannan mutane sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Abu na biyu, idan Najeriya in dai shugabanci ɗaya ɗaya ne, in dai akwai shugabanni masu shugabanci na al'umma, don Allah su hukunta waɗanda suke wannan ta'addanci. In ba za a yi hukunta su ba, a gaya mana su, sunan kawai a faɗa mana su. To in sunan ya gagara ba, sunan ma ba a iya faɗi, don Allah ina gwamnati? Sunan in dai ba a iya faɗin sunayen masu, don wallahi an san su. Kuma a bibiyi farko farkon kafa wannan ƙungiyar, ai tana da farko, kuma wallahi kun sani tana da farko da yadda ta fara da wayanda suka kafa ta da shugabanninta, wallahi kun sani. Munafuci ne kawai ake yi. Da a hito a haɗu sunansu mana. Soja, shugaban sojoji ya ce zai faɗa, an kashe shi. Wani ya zo ya ce a ɗauki mataki, an kore shi. Wani ya kaza ya kaza. Ya kuke so a yi? Ina kuke so a je? Ya za a yi maɓannata na irin wannan zubar da jini a ce sunansu ma ba a iya faɗi, ba a iya hukunta su? Sannan kuma kawai ku kuwa mutane ƙarya ku cako gwamnati. Yanzu da haka za ku sake dawowa a zaɓe ku? Ni ko kiran da nake muku kenan, ku gyara, ku gyara. Duk wanda yake son shugabanci ne ya ɗore, ya yi abin da ya kamata ya yi. Amma bai yiwa ana kashe al'umma a haka, ba jagoranci, ba shugabanci, kullum a kisa, kullum a zubar da jini, a ƙona dukiya, a kori mutane. Allah kaɗai ya san gidajen da suka zama kuyaku, abin nan, kuyaku a rayuwar yanzu. Kuma yanzu a hakan kuma idan Allah za a yi shugabancin? Ai, in dai ku shugabanni ne, yadda aka taru aka zaɓe ku kuma shugabancin kuke aiki, don girman Allah, don izza Allah, ku yi wa wannan, ku neman mu wannan al'umma mafita. A bi hanyar da duk za a bi a magance wannan matsala don al'umma su zauna lafiya, shugabancin ku ya ɗore. Amma in ba haka ba, wani irin shugabanci za a yi? In wannan haka za a tafi, don Allah wani irin shugabanci ake wa Najeriya? A gaya mana duk duniya ƙasar da ake wa wannan, wa'inda na lissafo kaɗan daga ciki, wanda kowane zaman shugaba yake mai iko a inda yake da inda yake, babu wanda ya san iko da shi a wannan wurin. To ka gaya min duk ƙasar duniya inda ake wa wannan shugabancin. Ai wani ba cin mutuncin ku muka yi. Wallahi musa muka yi a gudu tare a tsira tare. A gudu tare a tsira tare. Da haka ya jama'a, wannan nasiha ce muke wa kawunan mu. Shugabanni su ji tsoron Allah. Idan dai suna da damar da za su magance wannan matsala, su magance ta kafin wani lokaci. In kuma sun hukai ta kwaɓe shi, ƙasar ta kwaɓe, dama kuna da jirage ku gudu. Mu kan babu inda za mu, wallahi ba inda za mu, ko a kashe mu ko mu rayu, ba inda za mu. Amma kuna da kuɗaɗe, kun tara gidaje a waje, da haka ta kwaɓe ba ruwanku. Wallahi muku sani akwai ruwanmu da Najeriya, babu ƙasar, ba mu da ƙasa a duniya wacce ta kai Najeriya, ba mu da ita.
Daka muna shaida muku wannan. Ku tashi ku yi abin da ya kamata ku yi. Duk masu ɓannan nan, idan ba a san su duka ba, wallahi an san wa'insu su. Wallahi an sani. To don me ba za a magance matsalar ba? Ya za a yi mutane na shan jini? Ko kun nuna mana duk ɗan ƙungiyar shan jini kuke ne gaba ɗaya? Don mun san cewa akwai ƴan ƙungiyar shan jini. Wannan abun da ake na zubar da jinai a wurinsu wato ainihin daidai ne. Ajanda ce, kuma ku sani dama akwai ajandar rage al'ummar Najeriya. Ku san akwai wannan ajanda a ƙasa. Allah ta'ala ya sauwaka.
Jiya a Maiduguri, sojojin Najeriya duka da General Salam Abubakar an sa an zo yaki da 'yan ta'adda masu kashe.
Allah ya sa da gaske ne. Allah ya sa da gaske ne.
Kuma duniya.
Allah ya sa da gaske ne. A ƙarshe al'umma, za mu yi alkunutu ko da ta minti 2 ne ko 3, insha Allah ta'ala, akan wannan matsaloli. Duk wanda ke da hannu ciki, Allah ya ruguza shi. Duk wanda adda hannu cikin wannan kannan kashe-kashen da wannan kone-konen da wannan ta'addanci, ya Allah, ko iyayenmu ne, Allah ka gama da su. Ya Allah, duk wanda adda hannu ciki a Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka sa a samu iko da dama a kansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru.